Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Faratan Zaki, littafi na ɗaya, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma zan karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sai da bokayen nan suka shafe shekaru 3 cir suna aikin sana'anta ƙoƙon sannan suka iddar. Suka aikata aikin sihiri bisa alƙalman tsafi, suka samar da zakuna sama da 1000 zambar a cikin ƙoƙon, kuma suka shafe ƙoƙon daga ban ƙasa, ta yadda babu wani mutum ko aljan da ya isa ya gano inda yake. Sai dai bokayen sun sana'anta taswirar ƙogon wanda suka killace ta a can wani wuri wanda babu wanda ya sani. Sannan suka sake aikata wani aikin sihiri wanda nan gaba taswirar zai bayyana kansa ga jinin attajiri Almadud. Ko da boka balbalin bala'i ya zo nan a zancensa, sai ya dube ni ya ce, "To saurayi, ka ji iyakacin abin da na sani game da ƙoƙon zakuna, kuma wannan bayanin da na sanar da kai a yanzu haka duk faɗin duniya babu wanda ya sani sai ni da kai." Daga nan na sallami boka balbalin bala'i, na kamo hanya zuwa ga muradina, na ci gaba da tafiya dare da rana har na iso wannan birni naka. Muzaffar na zuwa nan a zancensa ya kai hannu ya ɗau kofin inibi zai kai bakinsa, sai kuma ya fasa ya ajiye ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka ji dukkan labari na, yanzu kai nake jira, ka sanar da ni inda taswirar ƙoƙon zakuna take." In ba a manta ba, a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Sarki Huntaru ya sauke ajiyar zuciya bayan gama sauraron labarin Muzaffar. Ya dubi Muzaffar ya ce, "Haƙiƙa kan kamar yadda boka balbalin bala'i ya sanar da kai cewa duk duniya babu wanda ya san inda taswirar kogon zakuna yake, haka batun yake. Sai dai a shekarun baya manyan matsafa da bokayen duniya sun yi zama inda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin sun binciko inda taswirar take, amma sun gagara. Kai daga ƙarshe ma sai da rabin suka hallaka. Daga cikin waɗanda suka tsira akwai wani hatsabibin boka mai suna Dundamu. Boka Dundamu shi ne kaɗai ya iya gano inda taswirar kogon zakuna yake." Cikin zaƙuwa Muzaffar ya ce, "Ina ne taswirar take?" Sarki Huntaru ya murmushi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ya namijin ƙwarai, da sannu zan sanar da kai abin da kake buƙatar sani." Sarki Huntaru ya ɗau ruwan inibin da ke gaban Muzaffar ya kwankwaɗa. Bayan ya kwankwaɗa sai ya fara baiwa Muzaffar labari kamar haka. Kamar yadda na sanar da kai a baya, Boka Dandamu ya yi nasarar gano inda taswirar kogon zakuna yake. Kamar yadda bokayen attajiri Almadud suka shar'anta cewa taswirar ba zai bayyana kanshi ba sai ga ahalin Almadud. To bayan kimanin shekaru 2000 a can yankin baƙaƙen fata, taswirar ta bayyana a cikin birnin Burƙatul Aswad. Shi dai birnin Burƙatul Aswad na ƙarƙashin mulkin wata sarauniya ce wacce bata kasance baƙar fata ba, mai suna Badariya. Ita dai Badariya ta kasance ɗaya daga cikin tsatson attajiri Almadud. Sarauniya Badariya ta kasance 'yar ƙasar Hindu ce. Sarkin Burƙatul Aswad ne mai suna Marutu ya je har birninsu ya auro mahaifiyarta, ya kuma zauna a birnin na Hindu har sai da mahaifiyar Sarauniya Badariya ta haihu, sannan ya kamo hanyar dawowa ƙasarsa. Bayan rasuwarsa ne 'yarsa Sarauniya Badariya ta haye kujerar sarautarsa ta ci gaba da shimfiɗa mulki gwargwadon yadda mahaifinta yake shimfiɗawa. Ta tsayu bisa ga talakawanta tana aikatawa gare su aikin alheri, har wata rana taswirar ƙoƙon zakuna ya bayyana gare ta cikin dare. Yayin nan tana kwance cikin turakarta sai ta yi mafarki. A cikin mafarkin ta ga wani tsoho farisol yana haye bisa doki na zinare, sannan ga mutane nan birjik a zagaye da tsohon, dukkansu suna tafe bisa dawakan da aka sana'anta da zinare. Yayin da tsohon ya ƙaraso gare ta sai ya sauko ya nufo ta ya ce, "Lale marhaban da jikata Sarauniya Badariya, cewa ni ne kakanki attajiri Almadud, mafi ɗaukaka da arziki daga dukkan sarakuna da attajiran duniya. Ya ke jikata, haƙiƙa ni na adana gare ki dukkan dukiyata na daga dangin zinare, lu'u-lu'u, jauhari, zubar daji da yaƙutu.
haɗi da dukkan hadimaina na aljannu. Tsohon na zuwa nan a zancensa ya ɗauko wata jan takarda daga aljihunsa da aka sana'anta da ruwan zinare, ya miƙa wa Sarauniya Badariya ya ce, "Riƙi wannan taswira ya jikata, ita ce za ta sada ki da ƙoƙon da na adana dukiyarki, kuma a tare da taswirar nan akwai manyan hadimai na aljanu da za su jagorance ki zuwa ga ƙoƙon zakuna." Sarauniya Badariya ta amshi taswirar daga hannun Almadud, fuskar ta cike da mamaki, ta ma kasa furta ko da kalma ɗaya. A haka tsohon ya juya ya je ya haye bisa ga dokinsa na zinare, ya juya shi da shauran mutanen da ke tare da shi. Sarauniya Badariya na zuwa nan a mafarkinta sai ta farka firgigit tana dube-dube, ko ga ta tsinci kanta bisa ga lintsumemen katifarta, sai ta sauke ajiyar numfashi ta sakankance mafarki ne ta yi. Tana shirin ta koma kwanciyarta kenan, idanuwanta suka sauka kan abin da ya yi matuƙar ba ta mamaki. Ba komai ta gani ya face wani jan takarda abin sana'antawa da zinare, yana sheƙi da ɗaukar idanu. Hasalin abin mamakin ma shine takardar yana bisa kan iska ne, baya sama kuma baya ƙasa. Sarauniya Badariya ta nufi wannan takarda cikin mamaki da al'ajab, ta ɗau takardar, ta iske babu komai a cikin takardar face wasu zanuka da bata gane ko zanen menene ba. Nan da nan sai mafarkin ta ya faɗo mata a rai, ta sakankance wannan taswira ita ce wannan da dattijo ya miƙa mata. Tana a cikin wannan hali ne wani aljani daga dangin fararen aljannu ma'abocin kyawun sura ya bayyana gare ta, yana mai dukawa gasa ya gaishe ta ya ce, "Ya shugabata, haƙiƙa ni na kasance daga cikin bayin kakanki attajirin duniya Almadud, kuma ya umarce ni da na damƙa wannan taswira ga hannunki, cewa wannan taswira ita za ta jagorance ki ga bigiren da mahaifinki ya adanta dukiyarsa mai tarin yawa da baki ba zai iya faɗan yawansu ba." Sarauniya Badariya ta ce, "Kai kuwa yaya sunanka? Sannan ni na kasance cikin ɓata da wannan al'amari da yake gudana gare ni." Aljani ya ce, "Sunana Harijul Barkatu, ni ne sarkin fararen aljannun duniya baki ɗaya, kuma ni na kasance bisa ɗa'arki cewa ke shugabata ce." A nan aljani Harijul Barkatu ya kwashe dukkan labarin attajiri Almadud da yadda ya taskance dukiyarsa a bigiren da babu wanda ya sani. Sarauniya Badariya ta yi mamaki irin da labarin da aljani Harijul Barkatu ya bata, ta sake duba taswirar ƙoƙon zakuna tana ta'ajjabi. Tun daga wannan rana Sarauniya Badariya ta taskance taswirar ƙoƙon zakuna a tare da ita, ya zama ta sanya maɗinki ya naɗe ta ya mayar da ita laya, ta rataye layar bisa wuyarta. Bayan Sarauniya Badariya ta yi aure, ta haifi ‘ya mace kyakkyawa ta gaban kwatance, wadda masana da bokaye suka yi ittifaƙin cewa duk duniya babu mai kyawunta. Sarauniya ta sanya wa ‘yarta suna Zatal Dawahi, sannan ta cire layar nan daga wuyarta ta sanya bisa ga wuyar ‘yarta. Shi ko al'amarin Boka Dindamu, bayan ya yi nasarar gano inda taswirar kogon zakuna take, sai ya isa ga bigiren shi da ke can gabashin birnin Sin a wani tsibiri mai suna tsibirin Jauhari. Boka Dindamu ya yi gagarumin shirin tunkarar Sarauniya Badariya da nufin ƙwatar taswirar ƙoƙon zakuna daga hannunta. Bayan ya gama shirinsa, ya fasaltu da irin shigan bokaye wanda muddin mutum ya arba da shi sai ya girgiza. Nan take ya ɓace ɓad da ƙoƙon tsafinsa. Boka Dindamu bai bayyana a ko'ina ba sai a bayan birnin Burƙatul Aswad, inda Sarauniya Badariya ke mulki. To dama su mutanen Burƙatul Aswad sun kasance bisa tafarkin Ibrahimiyya ne, wato su musulmai ne. Bayan da Boka Dindamu ya bayyana a bayan birni, sai ya juye kamanninsa ya zuwa kamilin dattijo sanye da shiga ta kamala ya shiga cikin birnin. Kai tsaye bai wuce ko'ina ba sai fada, inda ya iske Sarauniya Badariya na bisa kan karagar mulki ga ‘yarta Zatal Dawahi a gefenta. A wannan lokaci Zatal Dawahi na da shekaru 19, in ka gansa a hakan sai ka zata watanni ne. Dattijo ya faɗi gaban sarauniya ya gaisuwa, sarauniya ta tambaye shi me ke tafe da shi. Boka da ke cikin siffar dattijo kamilalle ya ce, "Ya ke sarauniyarmu mai adalci da karimci, wata musifa ce ta afku gare ni. Na rasa ɗana ɗaya tilo da ke taimaka mini a bisa ayyukan gona, kuma gashi tsufa ta riske ni. Ba na da isasshen ƙarfin da zan iya yin wani aiki." Yayin da sarauniya ta ji kalaman dattijo, sai tausayinsa ya shige ta. Ta dubi sarkin fada da ke gefen da ta ce, Ya Mas'udu, ka tafi da wannan dattijo zuwa ga taska ya ɗebi dukkan abin da yake buƙata na daga dirhami, sannan a kai buhunhunan hatsi da 1000 gidansa. Sarkin fada ya ce, na ji, na kuma biya shugabata. Nan da nan ya miƙe ya dubi dattijo ya ce, mu je. Dattijo ya miƙe sai ya faki idon kowa, ya yi wuf ya nufi Zatul Dawahi, ya kai hannu wuyan da nufin bincikar layar da ke wuyan nata. Ai sai ya ji hannunsa ya maƙale a wuyan Zatul Dawahi, gashi dai ya damƙi layar amma ya kasa sarrafa hannun shi. Sarauniya Badariya da shauran fadawanta da dakarunta suka miƙe zumbur, inda sarkin yaƙi Aflaɗinu ya zaga takobinsa ya datse hannun Boka Dandamu da ke riƙe da layan Zatul Dawahi. Boka ya yi ihu ya yi kururuwa saboda zogi da zafin da suka ziyarce shi. Sarkin yaƙi ya sake kawo masa sara a karo na biyu da nufin datse kansa. Ganin haka Boka Dandamu ya ambaci wasu kalaman tsatsuba ya ɓace ɓat. Tsulum ya bayyana a bigiransa da ke tsibirin Jauhari cikin ƙoƙon tsafinsa nan da nan. Ya fara ambatan kalaman surƙulle, yana hanhama yana dandama, bakinsa na fidda hayaƙi. A haka ya wanzu yana mai ambaton da lasuman tsafi har bayan watanni 2. To a sannan ne guntulallen hannunsa ya tsiro da kansa, ka ce shi ya kasance tushen bishiya ce. Boka Dandamu ya yi bincike a halwar tsafinsa ya gano cewa duk duniya babu wanda ya sai taɓa wannan layar da ke wuyan Zatul Dawahi sai ire-iren zuri'ar attajiri Almadud. Hasali ma an sana'anta wani dako da baya barin kowa ya taɓa taswirar face jinin attajiri Almadud. Yayin da Boka Dandamu ya gano wannan lamari a halwar tsafinsa, sai ya ta ƙarƙare kwarara ihu da ya amsa kowa a gaba ɗayan faɗin tsibirin Jauhari, sannan ya fashe da kuka ganin burinsa na mallakar dukiyar attajiri Almadud ba za ta cika ba. Bayan da sarki Huntar ya zo nan a labarin da yake baiwa Muzaffar, sai ya ɗaukar tambulan na ruwan inibi ya kora ya ce, to ka ji labarin taswirar ƙoƙon zakuna da kuma inda yake. Ni yanzu zan fita na dawo gobe ne maka rakiya zuwa yankin ƙasata. Sarki Huntar ya fice daga tarakar ya bar Muzaffar cikin tunanin ta yadda zai sadu da taswirar ƙoƙon zakuna don isa can ƙoƙon ya yaƙi sarkin zakuna ya ciro farcensa ya kawo aiwa ɗan uwansa magani. To jama'a, a nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya daga cikin littattafan Faratan Zaki. Shin Muzaffar zai samu nasarar ficewa daga wannan garin sarki Huntaru a raye? Idan ya fice, shin zai isa ga birnin Burkatul Aswad don ya sadu da sarauniya Badariya ta damƙa mai taswirar zakuna don ya isa ƙoƙon zakuna ya isar da buƙatarsa? In ma ya isa birnin, shin sarauniya Badariya za ta amince da buƙatar Muzaffar? Wani irin gwagwarmaya Muzaffar zai sha a hanyar shi na tafiya birnin Burkatul Aswad? Domin jin dukkan waɗannan amsoshi sai ku tare mu a shiri na gaba, inda za mu shiga cikin littafin Faratan Zaki na biyu, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma zan na ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.